Kawai ba a rubuta komai ba. Duk bala'in ka ba za ka iya gane an yi rubutu akan takardar ba, zai ɓace gaba ɗaya kawai ba a yi mata rubutu ba. Idan kana son rubutun ya fito ɓaro-ɓaro a gan shi, to sai ka nemi ƙasa ko ka nemo toka ka goga ma takardar, za ka ga rubutun ya fito ɓaro-ɓaro ana ganin shi. Wannan tana wannan siddabarin. Sannan ana haɗa kuma a alburushi, ma'ana toka ta bindiga, ana haɗawa da wannan ruwan na tumfafiya, ana yi da su, kuma ana yi da ganyenta, tana maganin iska, kuma na sha bayarwa. Sannan wanda ke da matsala ta ƙarfin ɗa namiji, gabansa ya ƙanƙanci, to abin da zan faɗa maka shine ka nemi saiwa ta lalle na mata, amma wadda ta kalli gabas za ka ciro, ka ciro ta, sai ka zo ka samu kwalli ɗan Madina irin wannan wanda ake sai da ƙuraƙuzan nan, ka haɗa ka daka da wannan saiwai, amma sai ta bushe. Da Allah ka riƙa zubawa a kunu, salala za a riƙa yi ma kana sha. Wallahi ko da zakarinka ya gingirgin yana yin irin wannan abun, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko me ma ka ciyo can wajen biye biyan kan ka je ka liƙe mota ta je ma wani bala'i, to alfarman annabi zaka samu lafiya. Ko ka ji mutum yana fitsari yana nishi yana jin zafi, ko yana fitsari farin ruwa na fito masa, to alfarman manzo Allah din da zakarinka ya gingiringin ya kasance baka jin daɗin sa kwata kwata, ko yake yi ma ƙuraje akai ko ki tsatsagewa, in kai samu wannan kai aiki da shi, salala za a riƙa ma kunu, za a riƙa ma salala kana sha. Na baka kwana 7, alfarma annabi sai ka mun addu'a, Allah yana baka lafiya in Allah yadda. Wanda kuma gaba ɗaya bai da ƙarfin ɗa namiji ko kuma bai da ƙarfin zuciya, namiji ne kai amma kayi kama da mata, to abinda za ka yi, alfarma annabi za ka samu ƙarfin zuciya. Billahi lazi ko bindiga za a yi ɗinka aka ce ma tak, sai ka ce ta kai namijin tak. Sannan kuma ɓangaren ƙarfin ɗa namijin yana yi, ko tari kai Allah da sai abin ɗinka ya motsa. Abin da ake yi, sawun hankufa ne kaɗai za ka samu da namijin goro, ka daka su. Duk idan za ka kwanta bacci, dan uwana, ka riƙa shan su da shayi, a ka zuba ci dan jika a shayi ka dan riƙa sha ka gani. Billahi lazi ko kare kake ba sawun hankufa yana cin iska ta gitta sai ya mata haushi. Wannan mujarraba ne duka na baku, kowa ya ci arzikin mai gida sallallahu alaihi wasallam. Baka bani ko sisin ka ba, na ɗauka na bayar. Bai zama dole ka kalli bidiyo na ba, bai zama dole kuma ba ne ba sai ka ɗauka. In ka ga dama ka mun addu'a, in ka ga dama ka zage ni, in ka ga dama ka ce ka gode, wannan matsalar ka ce. Wanda yayi gaba ba zai taɓa yin baya ba, saboda Allah baya kyauta yayi zobe. Kuma abin da Allah yake hore min nake sanarwa mutane, cikin su wasu suna ƙara bani wani abubuwa su ce in gaya mutane, ina jin daɗin haka matuƙa. Na samu abubuwan da ko mahaifina bai bani su ba a harkar ɗora mutane abubuwa a media, suna ƙaruwa da su. Mutum zai kira ni, asirin da ba zan in na ba da miliyan 1 ba za a bani ba, wani in na ba da miliyan 10 ba za a bani ba, ya kira ni ya bani. Ni ko ba abin da zai sa in yi ruwa, dole in faɗa ma al'umma annabi ta ƙaru. Kuma albarkacin manzon Allah, duk wanda bai da kuɗin zuwa asibiti na magani da irin wannan larurorin, alfarman annabi sai ka samu lafiya. Inda kana bibiyar page ina, da izinin Allah za ka riƙa ebo abubuwa da kanka kana yi, za ta kai ga sai kama ba wani ya warke in Allah ya yarda. Ina ma kowa fatan alkhairi. Sannan ina ƙara faɗa muku akwai YouTube channel ɗina da ke da suna Halifan Fada Jibiya a cikin YouTube. Akwai suna na wanda na buɗe page a nan ciki, haka a cikin Facebook nan ma akwai. So don haka kuma akwai a cikin TikTok wanda na ga yana amfani da sunana, mutane suna masa magana, yana karɓar kuɗin mutane da sunan yi musu ayyuka, kuma ba ni ba ne ba. Don haka jama'a tantance a san da wa za a riƙa magana insha Allah. Ine ma kowa fatan alkhairi daga ƙaramin almajirin ku Halifan Fada Jibiya a cikin jihar Katsina a Najeriya. Ine ma kowa fatan alkhairi.